Mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta ƙulla sabuwar yarjejeniyar haƙar ma'adinai da sabbin abokan hulɗa bayan raba gari da Faransa da ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da takwarorin Nijar ɗin na yankin Sahel irin su Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin sojoji ke raba gari da kamfanonin ƙasashen ƙetare da nufin alkinta arzikin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya huwace musu don talakawansu su mora. Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Wannan haƙar ma'adinai a cikin yankin Sahara na Agadas na Jamhuriyar Nijar da aka baiwa kamfanonin cikin gida lasisi abu ne da ake fata ya taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Amma wannan manufa ce da ake gani za ta haifar da abin da ake buƙata? Ganin duk gwamnatocin mulkin soja a ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suna ƙara duba hanyar bunƙasa kamfanonin cikin gida. Ulf Laessing na gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus, wanda yake jagorancin yankin Sahel, ga abin da yake gani a kai.
Niger hat angekündigt, mit Hilfe einer lokalen Firma.
Nijar ta bayyana fara haƙar ma'adinan kwafa daga yankin arewacin ƙasar da taimakon kamfanonin cikin gida. Wannan shine manufar na daina dogaro da kamfanonin ƙasashen ƙetare. Haka batun yake kan makamashin uranium. Ya nasarar hakan? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ma'adinan na arewacin ƙasar kusa suke da iyaka da ƙasar Libya, inda ake fuskantar matsalolin tsaro, kana talauci ya yi katutu. Wannan matakin gwamnati ya yi kama da abin da ake gani a ƙasashen Burkina Faso da Mali na dogara da cikin gida maimakon ƙasashen yamma. Amma wannan ba manufa ce da za ta yi nasara ba.
Westliche Unternehmen zu setzen, aber wie weit die Strategie erfolgreich ist, kann man nicht sagen.
Wannan haƙar ma'adinin gagarumin aiki ne na fitar da kusan ton 3,000 duk shekara. Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar tana fata haka zai ƙirƙiri ayyuka ga ɗaruruwan matasa, sannan matakin zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati. An shafe shekaru gwamnatin Jamhuriyar Nijar tana haƙar ma'adinan uranium a wannan yanki. Amma tun da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka ƙwace madafun ikon ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a watan Yulin shekara ta 2023, haƙar ma'adinin uranium ya tsaya. Kuma gwamnatin ta samu saɓani da ƙasar Jamhuriyar Benin mai maƙwabtaka, inda ake bi wajen fitar da kayayyakin Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen duniya. Duk gwamnatocin ƙasashen da aka yi juyin mulkin suna ƙara nisanta da ƙasashen yamma. Seidik Abba, ɗan jarida masanin harkokin rayuwa, ya ce haka na da nasaba da tarihi.
Il y a une volonté de diversification de la part des
An daɗe da burin faɗaɗa ƙasashen da ake dangantaka da su. Ko bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka, hulɗar tattalin arziki da ƙasashen yamma ke mamaye komai, ƙarƙashin tsarin ƙasashen yamma ke da ta cewa, inda ga misali su ne ke saka kuɗin kayayyakin da suke saya daga ƙasashen Afirka. Wannan abu ne da ake gani na rashin adalci a Afirka.
Fixe à peu près, même dans certains cas, les prix des matières premières qu'ils achètent.
Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta daina mutunta alkawuran da tsohon shugaba Muhammad Bazoum ya saka hannu a kai, wanda suka kifar da gwamnatinsa. Ƙasashen na Mali da Jamhuriyar Nijar gami da Burkina Faso suna da ma'adinai masu tasiri na uranium da goran ruwa da zinare gami da man fetur.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. To washin menene alfanun wannan sabon yunkuri na ƙasashen Sahel na cin gajiyar ma'adinan ƙarƙashin ƙasar da suka mallaka? Sannan ta yaya za su ci nasara akan wannan sabuwar tafiya duba da tarin ƙalubale na cin hanci da matsalar tsaro da suka yi musu katutu? Domin samun amsar waɗannan tambayoyi, na zanta ta wayar tarho da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami ne a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina a Najeriya, wanda ya fara da bayyana min mahangarsa akan wannan sabon yunkuri.
Shi irin wannan mataki da ƙasashe ke ɗauka kusan mataki ne wanda zai hidda su da ƙangin talauci. Kusan dukansu suna da mai, suna da uranium, suna da gold, suna da lithium, suna da copper, suna da iron, suna da phosphate, kuma suna da limestone da yawan su ma ciki zaka ga har suna da iron ore. So duk irin wannan abubuwan for long tun da ake a matsayinsu na ƙasashe zaka ga ba su ne ke cin gashin kansu da wannan ma'adanai ba.
Kusan ma'adanan duka sun koma ƙarƙashin Faransa ne, sai abin da ta ga dama, kusan duk in aka sai da abin ɗan 'yan masu ake. Yunƙurinsu na su mallaki arzikinsu da kansu, su saida shi da kansu don su amfani ƙasarsu da na ƙashin kansu, kaga wani abu ne mai kyau wanda za mu so a ce kowace ƙasa da take wani akan wannan turba ta wani abu mai kama da mulkin mallaka mallaka akan al'amarin da suka shafi tattalin arzikinta, ita ma ta tashi tsaye ta yi abin da ya dace.
Amma Dakta, ta yaya za a ci nasara a game da wannan sabuwar tafiya?
Nasara ta farko sun riga sun ci ta, saboda idan ka kalli ƙasashen a da wani mulki ake yi na siyasa mai kama da mulkin mallaka. Watakan duka 'yan siyasa ƙasashen sun jinginar da ƙasashen ma ƙasar Faransa, sai abin da ta ga dama yi a ƙasashen take yi. Kusan kamfanukan ta su ne ke cin karansu ba babbaka a wannan wurare. So amma yanzu da aka samu wannan canjin gwamnati, gwamnatin sojoji suka ɗauki wannan mulki na wa'annan ƙasashen, so za ka ga cewa abin da ke faruwa kusan sun mallaki komi na ƙasashen. Sun kori kamfaninnikan da da suke badakala da wannan, sun nemo wasu kamfaninnika wanda abin da ya kamata a ce sun zanna sun yi tsari mai kyau wanda saɓanin irin tsarin da aka yi baya. So yanzu a samu solution wanda kowace ƙasa ta amfana da abin da ake yi, ba kamar wancan tsarin ba, sai dai a haƙo maganadan ku a ɗan 'yan muku.
Amma Dakta, dukkanin waɗannan ƙasashe da muke magana suna fama da ƙalubale na cin hanci da rashawa da ma barazana ta tsaro. Waɗannan ababe da na ambata, kana ganin ba za su zama tarnaƙi ba wajen cimma wannan buri da ake so?
A dama can aikin hanci da rashawa ai akwai shi. Ba ma a wa'annan ƙasashen kaɗai ba, kusan duk ƙasashe masu tasowa ko kuma in ce ƙasashen Afirka, tun da yanzu su muke magana a kansu, za ka ga wannan ibtila'i ya mana katutu na cin hanci da rashawa. Amma ko da akwai cin hanci da rashawa, idan arziki ya ƙaru kaga mutane tattalin arziki dole ya amfana. To kaga akalla ba a ƙasar ba abin da za a kashe cikin ƙasar wanda zai amfani 'yan ƙasai talaka na ƙarshen ƙarshe, so kaga sai ya ƙara yawa. Ballantana muna gani a wannan yanayin da wa'annan ƙasashen guda uku suke, to tsakani ga Allah in ka haɗa su da takwarorinsu wanda suke anda irin wancan mulki na da, su da wannan tsarin za ka ga cewa akwai sauƙin cin hanci da rashawa.
Amma Dakta, ta wani gefe waɗannan ƙasashe lalle sun mallaki arzikin ƙarƙashin ƙasa, sai dai ba sa sarrafa su a cikin gida. Kana gani wannan ma ba wani tarnaƙi ba ne da zai hana su cin moriyar wannan ma'adanai da suka mallaka?
Idan kana da abu amma ba kai ke sarrafa shi ba, kusan sai a ce kana da abu. Amma idan ka mallaki abu, to naka ne kuma kai ke sarrafa shi. So amma yanzu kaga wata tahiya ce wadda aka fara sabuwa, wadda muna kyautata tsammani in aka bar su da mallakar wannan abun, su kansu bacin sun ebe shi sun saida za su fara tunanin yadda za su fara sarrafa shi. Amma mu ba shi lokaci, muna kyautata tsammanin haka.